علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayyubi da ke nan tsohuwar Kara Gusau, tare da Alaramma Malam Yusha'u Muhammadu Sani Kwaran Ganuwa, tafsirin da Jama'atu Tajdid al-Islami ta jihar Zamfara take shiryawa. Muna cikin Suratul Ankabut. An yi mani tambihi da cewa wato mun koma baya ƙwarai a cikin karatu. Ashe mun yi karatu mun kai aya ta 22 bara, sai kuma muka dawo aya ta 8, ta 7.
Wani na ga wannan kawai dai.
To insha Allah idan muka yi karatun yau, gobe za mu koma aya ta 23 gobe insha Allah, sai mu tashi daga inda muka tsaya. Amma za mu yi da wannan karatu da muka fara shi jiya a aya ta 8 insha Allah, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa wasainal insana biwalidayhi husna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa mun yi wasiya ga mutum dangane da iyayen shi husna, wato ya kyautata masu. Allah madaukakin sarki ya ce wa in jahadaka, idan suka tilasta maka, suka matsa maka, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, wato kai mani shirka da abin da yake baka da ilimi akan shi, fala tu'ihuma, kada kai masa biyayya. Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni ne makomarku, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Aljazairi ya ce ilayya marji'ukum, wato zuwa gare ni ne makomarku, ai auladan wa walidain, wato da ƴaƴan da iyayen gabaki ɗaya dukkan su za su koma ne wurin Allah. Allah shine wanda zai yi hukunci tsakanin su. Fa unabbi'ukum, ma'ana shi wa ujazikum bihi, wato sai in sakanta muku da aikin da kuka kasance kuna yi. Faliza, to saboda haka tunda wuri na za ku koma, kuma ni ne wanda zan yi hukunci in sakanta ma kowa da aikin shi, qaddimu da'ati ala ta'atil walidain, ku kaddamar da, ku gabatar da da'ata bisa ga da'a iyaye, wato ya zama cewa ni ne kuka fara yi ma da'a, kuma idan da'a iyaye ta saba ma da'ata, to ku aje da'a iyaye ku yi da'ata. Fa inni ana allazi uhasibukum, saboda ni ne wanda zan yi maku hisabi, wa ujzikum, kuma ni ne wanda zan yi maku sakamako, bi amalikum, da aikin ku, antum da ku, wa iyahum, da su, ala haddin sawa, wato a gabana gobe kiyama duk ɗaya kuke, wato kowa zan yi masa hukunci ne da aikin shi, babu bambanci tsakanin iyaye da 'ya'ya. Ibnu Kathir ya ce fa inna marji'akum ila yawmil qiyamati, fa inna marji'akum ilayya yawmal qiyamati, kuma makomarku zuwa gare ni ne gobe kiyama. Fa ujzikum bi ihsan, fa ujzika, sai in saka maka ya kai mutum, bi ihsanika, da kyakkyawan aikin ka, ilaihima, zuwa gare su, wato su iyaye, wato abin da kai yi mai kyau zuwa gare su na da'a in saka maka, wasa baruka, kuma in saka maka game da haƙurinka, ala dinika, akan tsayawa akan addininka, wa ahshuruka, in kuma tayar da kai ma salihin, tare da managartan bayi. La fi zumrati walidayka, gobe kiyama ba a cikin jama'a iyayenka za a tayar da kai. In kai aiki mai kyau za a tayar da kai ne a cikin jama'ar salihan bayi. Wa in kunta Aqrabun nasu ilaihima, ko da ko ka kasance kai ne mafi kusancin mutane zuwa gare su fi duniya, a nan duniya. Fa innal mar'a, to hakika shi mutum, inna ma yuhsharu, wato gobe kiyama za a tayar da shi ne ma'a man ahabba, tare da wanda yake so, ai hubban diniya, shine soyayya ta addini. To saboda haka gobe kiyama wato addini shine ma'aunin yan uwantaka. Su wane ne za a tada kai tare da su gobe kiyama? Ya danganta ga yaya kai ya riko da addini. In ka riƙe addini yadda ya kamata, to za a tayar da kai tare da waɗanda suka riƙe addini. In kuma ka yi sako-sako da addini ko kuma ka bijire mashi, to haka dai za a tayar da kai tare da ƴan uwanka. Ƴan uwanka su ne waɗanda kuka tara addini iri ɗaya a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu da'a ga abokin halitta a cikin saba ma mahalicci. Kuma a wani hadisin wanda Imam Muslim ya ruwaito ya ce la ta'ata illa fil ma'ruf, babu da'a a cikin wa illa sai a cikin bin shari'a. To wannan kenan. To a nan yana da kyau ya zama cewa kamar yadda muka fara bayani jiya game da abin da ya shafi da'a ga mutane da kuma da'a ga Allah, da kuma idan aka ci karo tsakanin da'a da Allah da da'a ga mutane, to yaya za a yi kenan? A nan ina ganin cewa daga cikin manya-manyan matsalolin da musulmi sukan samu a cikin wannan lokaci da muke cikin shi shine sun kasa bambancewa tsakanin zalunci da kuma irin tsarin da yake gudana yanzu a duniya. Wato a cikin akwai shugabanni wanda suke za su iya zama musulmi kuma a ƙasar musulunci. To irin waɗannan shugabanni sun yarda da cewa musulunci shine addinin ƙasa, kuma sun yarda da cewa wato shari'a musulunci ita ce take jagorancin rayuwar mutane. To amma su akan karan kansu sai su zama azzalumai ko su zama fasikai. Abinda ake nufi da shugaba ya zama fasiki shine gashi dai musulmi ne kuma tsarin da yake gudana a ƙasa musulunci ne, amma shi ɗin sai zama yana sabon Allah. Kamar misali ya zama yana shan giya, ko ya zama wato yana wato aikata wani laifi daga cikin laifukan da aka hana musulmi aikatawa a bayyane. To kaga irin wannan wato fasiki ake ce mashi. Shari'ar musulunci ta yarda a yi mashi wa'azi akan ya bari. Idan kuma bai bari ba, a ci gaba da hankuri da shi haka nan har Allah ya kawo canjin shi. Amma idan ya ce to dole ne mutane sai sun sha giya, misali sai ya ce wato ainihin wajibi ne kowa sai ya sha giya, to a daidai wannan lokaci ba za a yi mashi da'a ba. Shi in ya tsaya yana shan giya shi, za a yi mai nasiha, za a ci gaba da yi mashi nasiha. Amma lokacin da ya ce sai kowa ya sha giya, to ba za a yi mashi da'a ba, ba za a bi shi ba a cikin abin da ya ce. Haka wannan shine fasikanci. Shi kuma zalunci shine ya zama cewa shugaba a ƙasar musulunci kuma shi yana musulmi, sai ya zama cewa ya riƙe ma mutane haƙoƙinsu, shi ake kira zalunci. Ko kuma ya riƙa gallaza ma mutane, kawai misali ya riƙa yi ma mutane hukuncin da ba daidai da shari'a ba, na duka ko na ɗauri ko na kashewa. To duk wannan zalunci ne. Ko kuma ya riƙe ma mutane dukiyarsu, ko ya riƙa wato fifita 'yan uwan shi bisa ga sauran jama'a a cikin wasu abubuwa. To duk wannan ya shigo cikin abin da ake kira zalunci. To in shugaba yana zalunci, shi ma ana yi mashi nasiha, a yi mashi wa'azi akan cewa ya bari. Idan kuma bai bari ba, to za a yi haƙuri da shi haka nan a ci gaba da yi mashi nasiha. Mutane su yi haƙuri da zaluncin da yake masu, ba za a wato ce sai an canza shi ba. To wannan duka wasu abubuwa ne da addinin musulunci ya karanta, wanda yake gabaki ɗayan hadisai waɗanda suke magana akan shugaba azzalumi da waɗanda suke magana akan shugaba fasiki, to duka hadisai ne waɗanda suke magana akan shugabanni waɗanda suka yarda da addinin musulunci a ƙasar musulunci, illa dai su ne suke da rauni na bin musulunci yadda ya kamata.
To akwai bambanci tsakanin ƙasar da aka ce shari'ar musulunci ita take tafiyar da ita, addinin musulunci shine addinin ƙasa, amma sai zama shugabanni suna zalunci ko fasikanci. Akwai bambanci tsakanin shi da irin tsarin da yake gudana yanzu a duniya, musamman kuma a irin nan ƙasarmu ta Najeriya, wadda take koyi da irin ƙasashen waje ɗin na Turawa. Wato a nan wani abun da ya kamata mu ƙara bambancewa shine bambanci tsakanin tsari da tsakanin shugaba. Tsari, wato ainihin in aka ce tsari, to ana nufin wato irin ƙa'idojin da suke gudanar da ƙasa, shi ake kira tsari. To ƙarƙashin wannan tsari za a iya samun shugaba. Misali, yanzu a Najeriya, tsarin da yake gudanar da Najeriya tsari ne wanda yake ya ba da dama kowa na iya zama shugaba, musulmi na iya zama shugaba, wanda ba musulmi ba yana iya zama shugaba. Amma shi kankaran kanshi tsarin to ya tafi ne akan cewa ko musulmi ne ya zama shugaba, ko wanda ba musulmi ne bai zama shugaba, to dai wato babu wani addini guda wanda za a tafiyar da ƙasar da shi. Wannan shi ake kira tsari. Wato shi tsarin shi ne ya ce ita ƙasar ba za a gudanar da ita akan wani addini ba, sai dai akan wasu ƙa'idodi da dokoki wanda mutane suka zauna suka shata ma kansu. To wannan shi ake kira tsari. To kaga idan wani shugaba ya zo wanda yake ba musulmi ne ba, to haka zai gudanar da tsarin. Wanda in kuma wani shugaba ya zo wanda yake musulmi ne, kuma haka zai gudanar da tsarin. Ba bambanci tsakanin wato shugaba musulmi da shugaba wanda ba musulmi ba. Kowa ya zo, to wannan tsarin shi zai gudanar. Tsarin cewa wato ainihin ƙasa ba za ta bi wani addini ba. To kaga wannan shi ne tsari. To mun san cewa addinin musulunci ya wajabta mana cewa dole ne musulmi su rayu ƙarƙashin ƙasar da take bin musulunci. Saboda addinin musulunci ya karantar da mu cewa dole ne mu yi addinin musulunci baki ɗayan shi. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan. Ya ku musulmi, ku shiga cikin addinin musulunci baki ɗaya. To anan kun ga ashe mu musulmi yanzu a Najeriya muna da aiki. Aikin nan shine ya za a yi mu iya gyara wannan yanayi, ya za a yi a waye gari misali Najeriya ta zama cewa tana bin addinin musulunci. Ai kaga gyara ne ko? Misali yanzu tsarin mulkin Najeriya ya ce Najeriya ba za ta fi wani addini ba. To menene bukatar mu musulmi? Bukatar mu shine a waye gari wata rana a ce Najeriya addinin ta shine musulunci. Ko ba haka ba? Abinda muke so kenan ko? A ce addinin ƙasa ta Najeriya shine musulunci. Kaga ran da an ka ce addinin ƙasar Najeriya shine musulunci, to mun yi gyara. To kaga wannan gyara shine muke kiran duk musulmi mu ga yadda za a yi mai shi. Kuma wannan gyara ba wai da kuwa za a kawo shi ba, da muzahara za a kawo shi. A'a, wannan gyara wato matakin farko yana da bukata ne da tsayuwa da da'awa. Da'awa kuma misali ɓangaren da'awa mafi girma wanda ya zama dole ne mu tsayu da shi shine wato musuluntar da mutane da yawa waɗanda ba musulmi ba a cikin wannan ƙasa. Kun ga yanzu an ce yawan musulmi a Najeriya shine kashi 53% na mutanen Najeriya baki ɗaya. Yawan waɗanda ba musulmi ba shine kashi 47%. To kaga yanzu misali idan muka tashi muka yi aiki, mun kai ta ƙoƙarin shigo da waɗanda ba musulmi ba cikin musulunci, Har muka waye gari nan bayan shekaru sai aka ce yawan musulmi a Najeriya kashi 85 cikin 100, yawan waɗanda ba musulmi ba a Najeriya kashi 15 cikin 100. Mun ci gaba ko ba mu ci gaba ba? Ga lokacin muna iya maganar Najeriya ta zama ƙasar musulunci ko ba mu iya magana? Yawwa. To kaga irin wannan aiki shine yake gaban mu. Wannan aiki shi yake gaban mu. Wato mu yi aikin da zai sa Najeriya ta zama ƙasar musulunci. Za mu fara ne da aikin da'awa. Kaga na ɗaya kenan. To amma yanzu ko da musulmin Najeriya sun zama kashi 85 cikin 100, dole ne a bi tsarin shari'a musulunci? A me ya misali? Yanzu misali, kun ga a Masar yawan musulmi shine kashi 80 cikin 100, yawan waɗanda ba musulmi ba kashi 20 cikin 100. Amma har yanzu yadda yake rubuce a cikin kundin tsarin Najeriya cewa babu addinin ƙasa, to haka yake rubuce cikin kundin tsarin Masar cewa babu addinin ƙasa, kuma sojojin ƙasa sun hana a gyara. Kuma kaga yawan musulmi kashi 80 cikin 100, yawan waɗanda ba musulmi ba kashi 20 cikin 100, amma an kasa samun shari'ar musulunci. To ashe kaga kenan ko da mun yi da'awa, musulmin Najeriya sun zama kashi 85 cikin 100, waɗanda ba musulmi ba a Najeriya sun zama kashi 15 cikin 100, to ba dole ba ne Najeriya ta zama ƙasar musulunci wadda take cewa addinin ƙasa shine musulunci. Har yanzu muna da sauran aiki, sai duk sauran musulmi sun fahimci cewa wajibinsu ne su zauna ƙarƙashin shari'ar musulunci. Domin yanzu wato hanyar rayuwar Turawa ta burkuta tunanin musulmi. Yanzu musulmi da yawa 'yan boko, wanda ake cewa 'yan boko aƙida, su suna ganin cewa ba dole ne ya zama cewa a bi addini ba, ba dole ne a yi hukunci da shari'a ba. Su suna ganin a bi hanyar Turawa kawai, kuma su musulmi ne. Don haka ma za ka iske akwai da yawa cikinsu wanda ko sallah ba su. Kuma yanzu ma akwai ma aƙidu da ke shigowa na cewa ba Allah, wanda wasu musulmi suke ɗauka. To a taƙaice kenan kaga har yanzu ma ko da mun rinjaya da yawa, amma tunani, fikira ta musulmi sai an gyara ta. Musulmi da yawa suna ganin cewa ba dole ne ba a bi shari'a musulunci. Kaga ƙasar Algeria, kashi 90 da wani abu cikin ƙasar Algeria musulmi ne, kuma Larabawa ne, amma kuma ba tsarin shari'a musulunci aka yi ba. Haka Tunisia, haka Libya. Kada mu je da nisa, yanzu ƙasar Nijar, kashi 95 cikin mutanen ƙasar Nijar musulmi ne, kashi 5 ne kawai waɗanda ba musulmi ba a Nijar. Amma kaga a Nijar ba tsarin shari'a musulunci aka bi ba. Ashe kaga kenan shi mu Najeriya matsala biyu muke fuskanta. Matsala ta farko shine mu musulmi ba mu da rinjayen ma da za mu iya cewa ai shari'a musulunci. Don haka sai mun yi aikin samun wannan rinjayen. Sannan aiki na biyu shine sai mun yi aikin wayar da kan musulmi, har a waye gari musulmi ma su yarda ya kamata su zauna ƙarƙashin shari'ar musulunci. Tunda mun ga cewa ga inda musulmin suke da rinjaye, amma ba su da tunanin maganar bin shari'ar musulunci ko kaɗan. Yanzu ƙarshen ta da za ka je Nijar, sai ka iske cewa ba musulmi da yawa ba ruwansu, ba su ma fahimci cewa wai ba a zaune ƙarƙashin shari'ar musulunci ba. Ba su damu ba, suna ganin wannan tsari na Turawa da aka bi ya yi masa daidai. Kaga Senegal, kashi 95 cikin 100 na mutanen Senegal musulmi ne, amma ba su damu da magana a bi shari'a musulunci ba. Haka mutanen Gini, mafi yawansu musulmi ne, amma ba su damu da a bi shari'a musulunci ba. Mali haka ne. To kaga irin Burkina Faso, ita nata ma matsalar tahi, tunda kaga yanzu Burkina Faso musulmi su suka fi yawa ƙwarai da gaske, amma kila tun ran da an ka fara Burkina Faso har zuwa yau musulmi bai taɓa mulkin ƙasa ba. Kullum Kirista ka mulkin ta.
To kaga su musulmin nasu ba su ma damu ma da wayan mulke su ba, balle su damu da wani tsari ake mulkin su a kai. To wannan yunkuri, ƙoƙari, kai musulmi a Najeriya, ba laihi ne ba gare ka kace ina son Najeriya ta zama ƙasar musulunci, ba ka saba ma kowa ba. Sai ka yi aiki, amma aikin da za kai to shi ne aikin da ya zama cewa bai saba ma dokokin ƙasa ba. Yanzu misali, akwai dokar ƙasar da ta hana mu mu shiga kowane ƙauye na Najeriya mu gina masallaci? Akwai dokar ƙasar da ta hana mu? Akwai dokar ƙasar da ta hana mu mu shiga kowane ƙauye mu gina makaranta? Yawa. To yanzu da ya zama cewa yanzu in ka je jihohin kudancin Najeriya, misali kudu maso gabas, za ka iske ƙauyuka da yawa ba masallaci ba makaranta. Wa ya hana? Mu ne abu mai ba ko? Yawa. Ashe kaga mu ne ba mu aiki, mu ne ba mu yi aiki ba. Kaga aikin ne kamata mu tashi mu yi. Shi irin wannan aiki da nake gaya maku, su Kiristoci sun daɗe suna yin shi, suna iya ka ƙoƙarin su ga cewa kowane ƙauye sun je sun gina coci don saboda su jawo mutane su shiga addininsu. To amma mu in Kiristoci suka zo suka gina coci a ƙauyuka, ba su cika samun musulmi na shiga addininsu ba. Amma mu da za mu je mu gina makaranta da masallaci a ƙauyukansu, za mu samu mutane da su shiga musulunci, za mu samu. To saboda haka kun ga waɗannan ayyuka da su ne za mu kawo gyara a Najeriya. Wato a samu yanzu musulmi, a maimakon yanzu matsalar da muke cikinta na ko yaushe ba mu da aiki sai faɗa da juna. Duk muna musulmi gaba ɗaya, amma kowa yana ƙoƙarin ya ce shi an musulmin ƙwarai, ɗan uwanshi ba musulmin ƙwarai ba ne. To kaga ba shi kamata mu yi ba. Abin da ya kamata shine mu shiga ƙauyukan nan mai ta da'awa. Kana muna zaune da kashi 47% na waɗanda ba musulmi ba a ƙasa, amma sai mu ga cewa wai babban aikin mu shine mu ƙara hitar da mutane daga musulunci, mu ƙara gano su ba musulmin ƙwarai ba. To su waɗannan da ba musulmin ba kwata-kwata ba su da haƙƙi akan mu. To kaga wannan kenan. To wannan gyara jama'a shi ne ya hauka mu musulmi. Kuma mu musulmin Najeriya dole ne akan mu mu sa manufa cewa muna da manufa cewa muna so wata rana a waye gari a gyara section 10 na constitution, ba da kulli ba, ba da yaƙi ba, a'a, da aikin da za mu yi mu ƙara yawa, mu ƙara kishin addini. A waye gari a ce wata rana wannan sashe na 10 wanda ya ce Najeriya ba ta da addinin ƙasa, a goge shi, a rubuta a madadin shi addinin Najeriya shine musulunci. Shine muke so, amma ba da baki za a yi wanga ba, aiki ne. Masu kuɗi su kawo kuɗinsu, malamai su fito, a je ko'ina, kowane ƙauye, kowane loko a cikin ƙasar nan, a sayi fili ko miƙa da shi, a gina makaranta da masallaci, a ɗauki nauyin malamai su zauna su riƙa karantarwa. Kamar misali yanzu muna da ibo-ibo da yawa waɗanda suke musulmi, to da za mu ɗauki nauyinsu, mu taimaka masu, sai su su jagoranci wato shigar da addinin musulunci a ƙasashensu. ‘Yan uwanmu musulmi na Ibo suna cewa babban matsalarsu na yada addinin musulunci a ƙasar Ibo shine samun hilin yin masallaci ko makaranta. Saboda a ƙasar Ibo wato fili yana da wahala ƙwarai da gaske, fili yana da wahala samu. Don haka suke gaya mana, suke cewa mafi yawa a ƙauyukan da sun ka iya masallaci da makaranta, to za ka iske wani ne ya musulunta sai ya ba da gonar babana da ya gada, sai a yi masallaci ko makaranta. To yanzu mu in za mu tara kuɗi, ya zama cewa ko miliyan nawa hili yake za mu saye shi, sai a gina masallaci da makaranta.
A ɗauko wani Ibo wanda ya musulunta kuma ya je ya karatu, a ba shi jagoranci, a ci gaba da musuluntar da mutane. Haka ƙasashen Yarbawa, haka ƙasashen wato a arewa ta tsakiya, inda ya zama cewa waɗanda ba musulmi ba suna da yawa. To duk mu yi wannan aiki. Sannan tare da wannan aiki mu ci gaba da faɗakar da musulmi cewa wajibi ne fa mu zauna ƙarƙashin shari'a musulunci. In ba mu rayu ƙarƙashin shari'a musulunci ba, kuma ba mu yi wani ƙoƙari ba na samar da shari'a musulunci, to fa Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Musulmi duk su faɗaka da wannan. To idan muka yi wannan aiki, insha Allah, Allah madaukakin sarki zai ba mu nasara. Wannan kenan. To wannan shi ake kira islahi, gyara kenan, kira zuwa ga gyara. Kuma wannan ita ce da'awar da mu muke akan ta a Jama'atu Tajdidil Islami, kuma ita ce da'awar Ikhwanul Muslimun a duniya. Islahi, shi kuma islahi wajibi ne a samar da gyara, shine da'awan manzanni, wanda kuma duk musulmin da ya tashi ya ce jama'a wajibinmu ne mu rayu ƙarƙashin shari'ar musulunci, saboda haka dole ne mu diba mu gani waɗanne abubuwa ne suke hana mu zama ƙarƙashin shari'ar musulunci, kuma yaya za a gyara su. Wanda ya yi wannan da'awa ba huruji ya yi ba, tunda yanzu wasu malamai sun ɗauka kansu aikin duk sadda kacce a dawo ga shari'ar musulunci sai su ce kayi huruji. To da an ce kayi huruji sai a ce ma ɗan bid'a, da an ce ma ɗan bid'a sai a ce ko da ma wato ba bisa manhajin addini kake ba. To kaga ba daidai ba. Ai dole ne musulmi mu tashi mai gyara, amma hanyoyin gyara su ne za mu diba. To yanzu na gaya mana hanyoyi da muke iya bi mai gyara, su ne hanyar da'awa. Hanyar da'awa wadda za ta iya sa mai gyara, kuma na gaya mana irin nau'in gyaran da muke iya yi wanda bai saba ma kowace ka'ida ba ta ƙasa, kuma bai tayar da hankalin kowa ba, ko ba haka ba? Amma duk da haka nan kaga wato jarabawa ce. Ana buƙatar masu kuɗi su kawo kuɗinsu wanda za a je a riƙa gina makarantu da masallatai, a kuma ɗauki nauyin malamai. Kaga jarabawa ce a kansu, suna iya ba da kuɗin a yi wannan aiki ko ba za su bayar ba. Kaga jarabawa ce akan malamai su ba da lokacinsu su je su yi wannan aiki. Kuma tun da jarabawa ko yaushe tana sunanta jarabawa, kana iya zuwa a kai ka wata ƙasa a gina maka masallaci, a gina maka makaranta, kana nan kana karantarwa, ran da mutane sun kaga cewa ‘ya'yansu sun fara zama musulmi da yawa, sai su tada tawaye, a zo a ƙona maka makaranta, a ƙona ma masallacin, kila ma kai ma a kashe ka. Duk tana yiwuwa za ta iya faruwa, amma ai jarabawa ce ko kuma ka yi shahada kenan, ko ba haka ba? Yawa. To saboda haka kenan wannan aiki Kiristocin Najeriya sun yi mana nisa ƙwarai da gaske a cikin yin shi, kuma wajibi ne mu falka, mu faɗaka, mu ma mu tashi mu yi iyaka ƙoƙarin mu wurin yin wannan aiki. Kada ya zama cewa iyakar da'awa mu, in ka ji an ce ai wani malamin da'awa ne, to in ka bincika sai ka iske iyakar da'awa ta cikin musulmi yan uwa ne yake yin. To inda ma ko cikin yan uwa ne musulmin ma da yake yi, inda yana zaburar da su ne akan kishin kuma zuwa ga shari'a musulunci, ai da ba laifi ko. To amma sai ya zama cewa iyaka abin da ka ƙoƙarin yi shine ce wani ba musulmin ƙwarai ba ne, kada ka gaisa da shi, kada ka yi musafaha da shi, in ya gaida kai kada ka ansa. Sannan kuma kada ka je taron shi in ya kira, kakka kira shi naka taro, kakka ba shi aure, kada ka auren mashi. To ai kaga wannan wai ita ce da'awa. Kaga ai banna ake yi ko? Yawa. Tunda me ake ƙoƙarin gyarawa kenan ana? To wannan kenan. To saboda haka ya kamata mu fahimci aikin da ya hau kanmu mu musulmin Najeriya da manufar da ya kamata mu sa kai akan ta. Alhamdulillah, ina so mu gane cewa duk wannan abin da nake gaya mana shine babban abin da Sardauna ya fahimta a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi. Sardauna ya fahimci cewa idan arewacin Najeriya muna so ta zama ɗinkakken ɓangare, to dole ne sai mun yi aikin da'awa. Saboda Kun ga ko yanzu a zaman mu na Najeriya, idan muka diba, in muka diba yanzu a abin nan kudu maso yamma, za mu ga cewa yare ya haɗa su, duk Yarbawa ne gaba ɗaya. Saboda haka suna jin cewa duk su ‘yan uwan juna ne, yare ya haɗa su. Haka ne ko ba haka ne ba? In muka diba kudu maso gabas, addini ya haɗa su, duk Kiristoci ne. Yan aka ce duk, ana nufin mafi yawa ƙwarai da gaske, ko ba haka ba? To mu ko arewacin Najeriya yare bai haɗa mu ba, saboda yarukan mu daban-daban. A arewacin Najeriya akwai yare kusan 300 iri daban-daban. Sannan addini bai haɗa mu ba. Eh, musulmi sun fi yawa, amma kuma akwai waɗanda ba musulmi ba masu yawa ƙwarai da gaske. To kaga yanzu misali, ko da Najeriya a ce ga irin yadda wasu suke cewa Najeriya ta balle, to in Najeriya ta balle, kudu maso yammacin Najeriya suna da abin da zai haɗe su, shine yaren Yarbanci. Kudu maso gabas suna da abin da zai haɗe su, shine addini. Mu ko arewa ba mu da abin da zai haɗe mu. Yare bai haɗa mu ba, addini bai haɗa mu ba, za a samu rikicin yare, za a samu rikicin addini. To wannan shine abin da Sardauna ya hango, sai ya ce to bari a ɗauki mataki. An san cewa yare ba dole ne ya iya haɗa mu ba, tunda mutum bai iya canza yaren shi, kuma ba ka iya ƙaƙaba ma wani yaren da ba nashi ba. To amma addini yana iya haɗa mu. Saboda haka sai Sardauna ya ɗauki aikin musuluntar da maguzawan arewacin Najeriya. To da Kiristoci sun ka ahamo abin da yake ƙoƙarin yi, sai an ka shirya juya mulki, an ka kashe shi. To wannan aikin da Sardauna ya fara kuma daidai inda ya tsaya, to shi ne ya kamata mu ɗauka yanzu mu ci gaba, saboda tun da Sardauna ya tsaya ba a sake ci gaba ba. Kuma dalilin da ya sa Sardauna ya kafa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam shine don a yi wannan aiki na ci gaba da musuluntar da waɗanda ba musulmi ba na cikin arewacin Najeriya, don ya zama a samu alal aƙalla ya zama akwai abin da zai haɗa mu, mu zama abu guda. To kaga ita kanta Jama'atu Nasril Islam yanzu bata ma san aikin da ya kamata ta yi ba, a ma san aikin da ta kai ba, saboda ta baro aikin da shi ne aka wato assasa ta akan shi. To kun ga kenan wato a madadin mu ci gaba da zama muna da'a da biyayya ga wani tsari, don yanzu mu da'a da biyayya da muke yi ba ga wani shugaba muke yin ta ba, ga tsari muke yin ta. Yawa, ba ga shugaba ba ne, ga tsari ne. Tsarin da ya ce Najeriya ba ta da addinin ƙasa, tsarin da ya ce duk wata dokar da ta saba ma dokar Najeriya sokakka ce. Don haka in wata doka addinin musulunci ta saba ma dokar Najeriya, to an soke ta, ba ta aiki. To wannan tsarin shine yanzu muke ma da'a da biyayya. To me za mu ce ma Allah gobe kiyama? Shi wannan tsari yanzu fasikanci ne? Zalunci ne? A'a, ba fasikanci ba ne, ba zalunci ba ne, kafirci ne. Yawa, saboda cewa an kai ba a yarda a bi addinin Allah, kuma shi ake mabiyayya, kuma shi ne mun ka ce ya kamata mu ɗauki matakan gyara shi. Kuma shi ne wasu suke cewa ai wannan magana sunanta tawaye da huruji, kuma ba haka ne ba. Akwai inda Allah ya ce sai an bi kafirci? Eh, nan yanzu cewa an kai in iyayenka suka ce ka yi kafirci kada ka bi su, ko ba haka ba? To yanzu wa zo ce ai wannan kafircin da aka yi Najeriya? Wazo ce haka nan? Turawa, ko ba haka ba? Turawa iyayenmu ne? Sun haife mu? To don ni idan iyayenka sun ka ce ka yi shirka, Allah ya ce kakka bi su, amma Bature ya zo ya ce ka yi shirka, kuma sai ya zama ana bin su. Kuma har wani malami ya buɗe baki ya ce ai wai rashin bin su nan shine addini, wai bin su shine addini, rashin bin su bid'a. Jama'a, kaga ya kamata mu diba wannan, mu gane hakikanin wato su waɗanda suke yin wannan magana kamar ba su fahimci tsarin da muke cikin shi ba. Wato suna zaune ne a Najeriya amma ba su gane Ne ke gudanar da Najeriya ba. Kuma wannan ba wai wata matsala ba ce. Yanzu in ka tara malamai da yawa na ƙasar ka, in ka tambaye su ka ce Najeriya ƙasar musulunci ce ko ƙasar kahirci ce, da yawa za su ce maka ƙasar musulunci ce, ko ba haka ba? Kaga sun nuna ba su san yadda Najeriya take ba. Dan duk ƙasar da ta ce ba ta da addinin musulunci, ita tana faman cewa ban bin addinin musulunci, kai kana faman cewa zo musulma, kai kake musuluntar da ita, ita ko tana ƙoƙarin hitar da kanta musulunci. Ita din bata musulunta ba, kai ne kake cewa ita musulma ce. Kuma yanzu in ka tara malamai da yawa ka ce menene sashe na 10 ya ce na constitution ɗin Najeriya, ba za su iya ga maka ba. Ba su san me sashe na 10 ya ce ba, saboda ba su san ma tsarin da ka gudanar da rayuwarsu. In ka ce menene muƙaddimar constitution ta ce, ba za su iya gaya maka ba. Muƙaddimar constitution ta ce wannan dokokin wannan constitution su ne sama ga kowace doka, kuma duk dokar da ta saba ma dokokin wannan constitution sokakka ce. Kaga muƙaddimar constitution kenan. To kuma constitution ɗin nan sai ce a sashe na 10 wannan ƙasa ba ta da addini, don haka duk dokokin da za a yi ƙasar nan ba za a gina su akan kowane addini ba. To ashe in aka zo aka gina wasu dokokin ƙasa ba bisa addini ba, sai sun ka ci karo da dokokin addini na musulunci, waɗanne za a soke? Na musulunci za a soke bisa ga muƙaddimar da an ka ci. To kaga ashe wannan tsari yana buƙatar gyara, don in muka je gaban Allah gobe kiyama ba mu da hujjar zama ƙarƙashin wannan tsari. In Allah ya tambaye mu ba za mu iya kare kanmu ba. To kun ga wannan, bari in ba ku misali. Yanzu dokar ƙasa ta ce halas ne kowane banki ya yi bashi da ruwa. Ai kowa ya san haka ko? Bankuna an gina su ne akan bashi da ruwa. Dokar ƙasa ta ce halas ne banki ya yi bashi da ruwa. To mi musulunci ya ce? Haram ne. Musulunci ya ce haram ne bashi da ruwa. Wa halallahu al-bai'a wa harama riba. To yanzu a Najeriya wani an ka aje, wani aka aiki da shi? Eh, na musulunci an ka aje, ana aiki da wanda ba na musulunci ba. Saboda ni, saboda na musulunci ya ci karo da dokar ƙasa, don haka dole shi za a aiki. Ashe kaga duk addinin da muka yi, in kaga an baka kana wani abu na addini, to dan bai ci karo da dokar ƙasa ba ne. Da ya ci karo da dokar ƙasa to za a dakatar da kai. Ina fata an fahimta. Yawa, kaga misali yanzu dokar ƙasa ta ce halas ne ka yi kamfanin giya. To don haka kaga illa dai kawai constitution ya ce jihohi suna iya doka hana giya, amma a mustawa ƙasa giya halas ce. To kaga kenan yanzu sai ya zama cewa akwai kamfanonin giya a Najeriya. A Kaduna akwai kamfanin giya, a wasu ƙasa garuruwa akwai kamfanin giya. Me yasa ake da waɗannan kamfanonin giya? Saboda dokar ƙasa ta yarda musu. To amma dokar Najeriya ta yarda ai kamfanin, dokar musulunci ta yarda ai kamfanin giya? Ba ta yarda ba. To amma kaga wace an ka aje yanzu? Ta musulunci an ka aje, an ka ba su dama a dokar ƙasa su yi kamfanonin giya. To kaga wa in ka fara ɗaukar misalai da guda-guda za ka fahimci me ake nufi kuma yaya tsarin ka aiki. To malamai da yawa suna ba da fatawa game da wannan tsari a bisa jahilci. Sun jahilci tsarin, amma ban ce sun jahilci karatu ba, sun iya larabci, suna iya karatun Ƙur'ani da hadisi da sauransu, amma dai sun jahilci constitution. Ƙarshen ta yanzu wani babban malami da zaka je yana ta ba da fatawa kan wannan matsala, da zaka ce don Allah malam ka taɓa sauke constitution daga farko har ƙarshe ko da so ɗaya, sai ce maka bai taɓa. To Saboda haka muna da buƙatar mu bi hanyoyi waɗanda suke na bisa ƙa'ida, hanyoyi waɗanda ba su saba ma doka ba, na ƙoƙarin kawo gyara da canji. Kuma suna yiwuwa a Najeriya. Akwai hanyoyi da yawa da muke iya bi wanda ba su saba ma doka ba, kuma mu iya kawo gyara. Yawa, saboda muna cikin tsarin demokaradiyya, kuma tsarin demokaradiyya yana tafiya ne tare da abin da jama'a take buƙata. To ga abin da jama'a, in mu musulmi ya zama muka kai matsayin da mu muka fi kowa yawa, sannan ya zama cewa kuma muna buƙatar ne mu rayu akan tsarin shari'ar musulunci, to ko za mu rayu akan shi. Amma fa sai mun yi aiki, sai an ba da dukiya, sai an ba da lokaci, sai an ba da ƙarfi wurin da'awa. To wannan kenan insha Allah. Na'am, shi.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina amanu, hakika waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi kyakkyawan ayyuka, lanudkhilannahum fis salihin, wallahi za mu shigar da su gobe kiyama tare da managartan bayi. Kaga wannan aya sai ta sake maimaita abin da aya ta sama ta ce ko? Kaga aya ta sama ta ce wallazina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayi'atihim wa lanajziyannahum ahsana allazi kanu ya'malun. To nan kuma sai aya ta sake maimaitawa cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fi salihin. Aljazairi ya ce allazina amanu ay amanu billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon shi, wa amilus salihat, suka yi kyakkyawan ayyuka, allati hiya al-ibadat, shine ibadodi, allati ta'abbada Allah ta'ala biha ibadahu almu'minin, wato waɗannan waɗanda Allah madaukakin sarki ya bautar da bayan shi da su, su ne mu'minai. Wato fashara'a halahum, sai ya shar'anta musu waɗannan ibadodi, wa bayyana ha rasuluhu, manzon shi kuma yayi bayanin su, ka zikiri, kamar zikirori, wa qira'atul qur'an, da karatun qur'ani, was salati, da sallah, was siyami, da azumi, wa sadaqati, da sadakoki, wal jihadi, da haji, da jihadi, wal hajji, da hajji, wa ma ila zalik, da sauran abubuwa. Kaga shi aljazairi ɓangaren ayyukan ibada din, to ya ƙarfafa janibin ibadodi din kamar su sallah da karatun qur'ani da sauransu da jihadi, sai ya ba da misali da su. Haula allazina jama'u bainal iman al haqq, to waɗannan waɗanda suka tsaye da waɗannan ibadodi su ne suka haɗa tsakanin imani na gaskiya wal amal salih, da kyakkyawan ayyuka, alkhali min shirki, wanda suka tsarwanta daga shirka, wa riya da riya. Yuqsimu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa, annahu, cewa shi, yudkhiluhum, zai shigar da su, fi madkhalis salihin, a cikin mazaunin nagartattun bayi, wa humul anbiya, su ne annabawa, wal awliya, da waliyai, fil jannati, a cikin aljanna, daris salam, wato gidan aminci. A Tsabari kuma sai ya ce ya kulu ta'ala zikiru, Allah madaukakin sarki yana cewa walladina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzon shi, wa amilu salihati, suka yi kyakkyawan ayyuka, min al'amali, na wato kyakkyawa daga ayyuka. Wa zalika, to abin da ake nufi da kyakkyawan ayyuka, an yi addu fara'idallahi, wato su aikata dukkan farillan Allah, wai tanibu maharimahu, su hannu daga dukkan abin da Allah haramta. To kaga ita fassara a Tsabari ta fi zama gama gari, saboda duk da yake shi kan shi Aljazairi abin da yake nufi kenan, amma da ya zo ba da misali sai ya karkata ƙwarai a wajen ibadodi. Amma kaga shi a Tsabari sai ya game gabaki ɗaya, ya ce dukkan abubuwan da Allah ya faralta mana a aikata su, dukkan haramiyoyin da Allah ya haramta mana a guje su. To duk waɗanda suka tsayu da dukkan abin da Allah ya faralta, suka hannu daga dukkan abin da Allah ya haramta, Allah madaukakin sarki ya ce lanudkhilannahum fis salihin, za mu shigar da su a cikin wato managartan bayi, fi madkhalis salihin, wato a cikin mazaunin managartan bayi, wa zalika aljanna, ita ce aljanna. To wannan wato fassara ta at-Tabari tana da muhimmanci sosai, saboda ita fassarar da Aljazairi ya kawo su da yawa yanzu ita ce malamai suke bayarwa. Sai su yi magana akan ibada, sai a yi magana akan sallah, a yi magana akan azumi, a yi magana akan zakka, a yi magana akan hajji.
Amma sai a ƙi magana akan mu'amaloli, ko ma magana haramiyoyi ba za a yi magana ba akan abubuwan da Allah ya haramta. Misali, kaga Allah ya haramta shan giya, amma sai kaga cewa so da yawa malamai ba su kawo misalin. Allah ya haramta caca. Yanzu kaga hatta nan jihar inda muke magana ɗabbaka shari'a musulunci, yanzu kaga akwai wata caca wadda take ta yaɗuwa a cikin wannan jihar, ana ce mata Niger Bet, ko haka ake ce mata ko Niger Bet ko yawa. To wannan caca din ita ce caca ƴan ƙwallo, caca ƴan ƙwallo kenan yawa. Sai mutum ya je ya sayi takarda sai ya cika. Ita ƙwallon gawa Ingila aka buga ta, ba Najeriya ba. A Ingila za a buga ta, kulab kulab ne, kuma kulab kulab ɗin nan Yahudawa ma suke da su. Amma nan Gusau nan za ka yanki kati, za ka yanki takarda sai ka cika kayan a buga ƙwallon. Wai sai ka ce wannan ƙwallo da za a buga, kulab kaza shi zai ci kulab kaza. Sai ka cika ka ce na zaɓi kulab kaza shi zai ci kulab kaza. In an ka buga ƙwallon, in kulab ɗin da ka zaɓa ya ci, sai a baka kuɗi, kai ma ka sa naka kuɗi. In bai ci ba, an canye naka kuɗi. Ko kuma ka ce ɗan ƙwallowa ne shi zai fara jefa ƙwallo a raga, ba a ba. Sai ka ce na sa ₦10, ɗan ƙwallowa ne shi zai fara jefa ƙwallo a raga. In ya fara jefa ƙwallo a raga sai a baka ₦5,000. In bai ci ba kuma an ci ₦10 ka. Ko ka ce na wagga ƙwallo da za a buga, wato kulob kaza zai buga fanariti, ko wani kaza zai yi fawul, da sauransu da sauransu. Wai duk kana nan zaune Gusau, kuma sai an jima za a yi ƙwallon, amma da sai a cika waɗannan takardun. Kuma kamfanoni ne ga sunan a cikin Gusau da yawa. Ma'aikatan gwamnati su je su yanka, 'yan makaranta su je su yanka, matan aure ma su je su yanka. Kana nan baka san abin da matarka take cike ba, sai ta ce da Allah wance ta haihu ina da biki, ka dan bani ₦1000 zan bata. Ka ɗauko ₦1000 ka bata, sai ta je ta sa a yanko mata Niger Bet. Ko da ma akwai wani ɗan unguwarsu wanda shi ya iya, ko da ma ga waya ake yi, shi ne zai zo da waya ya ce to bari in cika maki, sai ya cika mata ta waya ta ba da naira dubunta. Kuma duk sunan 'yan ƙwallon gaba ɗaya ta harzuce su, kila kai baka san ko guda ba. To kun gani yanzu wannan cacar ƙauyuka da yawa cikin Zamfara, ka ban magana Gusau, ƙauyuka da yawa cikin Zamfara ana yin. Saboda lokacin da ake ta kai ba kamar sanin me ake tun da waya ce, sai ka ga kamar ana nan ana tattaɓa waya, baka san cewa caca akai. To kaga duk wannan abubuwa ne da Allah ya haramta su, amma kaga yanzu duk sun zama gama gari, ana ta yi da ɓannace-ɓannace iri daban-daban. To kaga duk fa ayyuka kyakkyawa, in aka ce ayyuka kyakkyawa, to ayyuka kyakkyawa ba su samuwa sai ya zama cewa an halar, wato duk abin da Allah ya faralta an aikata shi, duk abin da Allah ya haramta an daina shi. Kaga wasa da waɗannan abubuwa shi ya jawo mu cikin bala'o'in da muke cikin shi yanzu, shi ya jawo har wasu suka kai matsayin suna yanka yara, har ya zama ana kasuwancin ɓangarorin jikin mutane a Zamfara ɗin nan, ko ba haka ba? Har ya zama cewa ana tsafe-tsafe, har ana jefa ƙur'ani cikin salga don a biya buƙatu. Daga wasa da waɗannan abubuwan ne shi ya jawo wannan. In ana magana tauhidi, ba a sanya ma mutane imani cikin zuciyarsu ba. Shi mai karantar da tauhidi bai sa ma mutane imani cikin zuciyarsu ba. Abin da ya karantar da mutane garzama, sai a ta garzama, Allah na sama ko yana ko ina, wai shi an tauhidi, shi an karatun tauhidi. Amma mutane ba a sa musu tsoron Allah barin shirka ba, wanda za su zo su yanka mutane, ana kasuwancin ɓangarorin jikin mutane, ana jefa ƙur'ani cikin salga. Kuma kaga wannan yanzu Shi wato shi yasa biɗar kuɗi ko ta halin ƙaƙa ya jefa mu cikin matsalar da muke ciki yanzu, wanda aka shigo da bindigogi aka rarraba ma mutane, sai ya zama cewa kullum cikin ɗaukar mutane ake ana karɓa kuɗin fansa. Ba a damu da abin da Allah ya ce ba, ba a jin tsoron Allah ko misƙala zarrat. Cikin azumin nan yanzu, kaga yanzu azumi ake, amma cikin azumin nan yanzu kaga ashe an shiga wasu garuruwa an kashe mutane, an tare hanyoyi, an kwashe musulmi, an yi daji da su. Waɗanda suke wannan abun yanzu haka suna azumi, yanzu haka wasu suna azumi, kuma yanzu haka da sun mutanen da sun ka kashe kuma za su koma su yi alwala su yi sallah. Sallar su bata hana su wannan ɓannan ba, azumin bai hana su wannan ɓannan ba, addinin bai maganin komi ba. Saboda ni saboda ba imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wallazina amanu wa amilus salihat, sai fa waɗanda suka yi imani kuma suka yi kyakkyawan ayyuka. Imanin mu shi zai sa mu ji cewa wajibi ne mu zauna ƙarƙashin shari'a. Amma yanzu wasu suna karantar da cewa wai imani wanda yake ba dole sai an yi shari'a ba. To a kaga tun daga nan an sako karatu. To saboda haka Allah madaukakin sarki yayi alƙawari cewa waɗanda duk suka yi imani kuma suka yi kyakkyawan ayyuka, ya zama cewa watan duk abin da Allah ya ce a yi shi suke yi, wanda Allah ya ce a bari shi suke bari, suna da takawa. Yanzu takawa ce ba mu da ita. Takawa shine tsoron Allah. Sallarka ta hana ka ɓanna, azuminka ya hana ka saɓan Allah. To wannan shine ba mu da shi. Akwai addini amma ba tsoron Allah. Za a taru masallaci a sallah amma ba za a bar laifuka ba. Za a zo a yi azumi amma bai hana kowace irin ɓanna ba. Za a biya kuɗaɗe a je haji amma a dawo a ci gaba da aikata ɓanna. To kaga wannan babu takawa kenan, babu tsoron Allah. Kuma shi ne irin yanayin da yanzu muke ciki. Kuma wannan shi ke nuna cewa imaninmu na ƙarya ce, saboda duk imanin da ba tsoron Allah ƙarya ce. Wato kenan cewa ɗaya kake na yi imani da Allah amma ba ka yi imani da shi ba. Don da ka yi imani za a tada kai gaban Allah, da ka yi imani Allah zai ma hisabi, da ka yi imani cewa lalle aljanna gaskiya ce, lalle wuta gaskiya ce, wallahi kai da kanka ba za ka yi wani abu. Yawa wale man khafa maqama rabbihi jannata, wanda duk ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijin shi, to shine wanda zai samu aljanna Allah. To amma wane ne wanda ke jin tsoron tsayawa gaban ubangijin shi? Shine wanda yake jin tsoron saba ma Allah. Amma kai da ba ka jin tsoron aikata kowane irin laifi, kana ganin sallar ka ta yi daidai, ka yanka mutane, ka kashe mutane, ka tara kuɗin haram, sai ka zo ka gina masallaci, ka biya haji. Kaga ai wato kana tsammanin cewa hajjin da ka biya zai cece ka gaban Allah ko masallacin da ka gina? A to alhamdulillah, za mu kwana anan insha Allah. Kamar yadda na ambata, gobe insha Allah za mu tsallake mu koma aya ta 23, tunda an ce baya mun ka dawo. To za mu koma aya ta 23 gobe insha Allah. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.